Alhamdulillah, gani gare ku na sake dawo muku da wani ɗan gajeren labari wadda rabin labarin gaskiya ce kamar yadda sauran littattafai na suke zuwa. Kusan abin da yake faruwa a ciki fiye da rabi ko kuma rabi duk gaskiya ne, sai dai kawai ɗan kwaskwarima da ake musu. Ina fatan dai za ku karɓe shi hannu bibbiyu fiye da sauran littattafai na baya. Ban yi alkawarin zai zo muku a jere a jere ba saboda hidiman da ya ƙaru a kaina, ku yi min uzuri, amma dai zan yi iyakar bakin ƙoƙarina. Ana tare. Labarin namu ya fara kamar haka. Kamar kowane dare ta ji kanta yana mata mugun nauyi da ciwo kamar wacce aka ɗaura mata dutse. Inda take zaune tana ta zuba hamma, idonta ya kaɗa ya yi jajir sai ka ce wacce ta sha kayan maye. Lafiya kuwa Amira? Yau ma baccin kike ji ne? Kallon yayar tata ta yi inda har ta fara gyangyaɗi tana gani dishi-dishi. Wallahi adda na rasa mai ke damuna. Wata ɗaya kenan ina fama da matsanancin ciwon kai da yawan bacci. Duk lokacin da ƙarfe 10 yayi kamar ba ni ba. Har wani jiri-jiri nake gani idan ban yi bacci ba to ta faɗi kenan. Lallai babu dama. Ta ƙarisa tana hamma inda ta miƙe tsaye domin ta shige ɗakin ta. Miƙewan ma wani irin yanayi ne. To ki je ki kwanta ki yi ta baccin lalacin nan, in ji yaya Jamal yayin da ya ƙara haɗa ransa kamar hadiri. Ya yi kicin kicin da fuskarsa a dole wai shi baya son wargi. Dama abin da kika iya kenan, babu aikin fari bare na baki. Kin bi kin je kin sa matata ma daga baki ɗaya kina barinta da aikin gida, ita ma yanzu ta fara wannan gandan naki da kika iya da baccin banza. Haba man, dan Allah ka ƙyale mini auta ta je ta huta mana. Idan ta zauna ma meye za ta yi banda kallo? In ji Anty Fido wacce take mata ce a wurin shi, cike da kallon soyayya yake kallon matar nashi, sai ka ce zai lashe ta saboda so. Ke kike ɓata yarinyar nan, da zaran an yi magana ki ce auta auta auta, to auta sai da safe, ya furta da guntun munafikin murmushi wadda iyakacin sa leɓensa kawai yake. Amira kuwa idan da sabo ta saba da yadda mijin yayar nan tata bai cika shiga shirginta ba, kamar jira yake kuwa in har zai shiga mato tana abu kaɗan zai yi kicin kicin ya yi ta mata masifa. Abin yana damunta har ya daina ma damunta, wadda sau tari Anty Fido ke dakatar da mijin nata ganin yadda yake ɗaukan zafi akan ƙanwar tata. Ɗaki ta shiga yayin da ko kayanta bata samu cirewa ba, addu'a kawai ta iya yi. Ta kashe wayarta tare da ajiyewa gefen durowa, ta kashe wutan ɗaki, ta yi shame-shame a gado, ta fara jan dogon numfashi kamar saniyar da ake shirin yankawa. Da misalin ƙarfe 1 dare, cikin tsohon dare da duhun dare, yayin da ko ina ya yi baƙi wuluk saboda dare da ya tsala, Anty Fido na ta zuba minshari wadda ɗakinta yake ta amsa minsharin nan, sai jin shi kawai jin shi take ta yi kamar silansan tsohon mashin. A gefe guda kuwa man ne a zaune ya ja dogon tsaki, ya kasa jurewa sai juye-juye yake a gadon, shi ma bacci baccin yake ji, amma saboda tsabar muguwar jaraba da mugun nufin da yake cin shi ya hana shi bacci. Ji yake yi kamar ya ɗauki filon da yake kwance a kai ya turmushe mata kanta saboda takaici da mugun haushinta da yake ji, inda ya miƙe ran shi a ɓace yana rayawa a ran shi, ballagazar banza ballagazar wofi, uwar minshari, ko iya kwalliya bata yi ba, kwalliya wallahi bata biya kuɗin sabulu ba, ki yi ta yin baccin asara ne kuma in je in ta tsotsi sabuwar zuma na, sabon kamo sabon saƙa. Ya faɗi haka tare da leƙa fuskanta kafin ya ja tsaki haɗi da sakar da mata da wani irin murmushi, ganin yadda baccin ta yi mata nisa wadda idan har sata ne ma za a iya sace ta bata sani ba. Sadaf sadaf ya tashi ya miƙe, abinka da tsohon kwarto. A haka ya buɗe ƙofar falon ɗin wadda duhu ne ta ko'ina, ya haska wayarsa ya yi amfani da ita kai tsaye zuwa ɗakin ƙanwar matar tasa wadda ta kasance zumarsa. Ba tare da fargaba ko ɓata lokaci ba ya buɗe ƙofar ɗakin wadda Amira take ciki, ƙanwa ga matarsa, da murmushin jin daɗi ganin ƙofar a buɗe take kamar kowace rana, ya shige haɗi da mai da ƙofar ya rufe. To farko kenan daga cikin sabon labarin namu wadda ko sunan shi ma ban faɗa muku ba, wadda ya samu rubutowa daga Anty Mami, Anty Mami, yayin da Ɗan Hamza ya karanto muku shi. Sai ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Wannan kenan.
Wutan ɗakin ya kunna, sanin cewa a halin yanzu ba ta hayyacinta, hakan ya sa bai ɓata lokaci ba wurin yin tumbur. Tumbur ya yi haihuwar uwarsa, ya fara siɗe baki kamar tsohon maye, ya hauro gadon inda ya fara tuɓe wa Amira kayanta. Sai da yawa Amira tumbur ya shiga murza ta ran san ransa. Ta kowane kusurwa na jikinta sai da ya kai hannunsa, tun barin ma ƙirjinta da suke ƙara rura masa wutar ƙauna da sha'awarta, wadda ta fi yayarta zubi da cikan halitta, tun barin ma ƙirjinta da suke nan a tsaitsaye ƙyam. Haba haba, ƙiri-ƙiri an cuce ni, an haɗa ni da mai shafaffen ƙirji. Malam, ga inda dukiyar Fulani take. Bakinsa ya kai tare da mata mahaukacin romance, inda ya kai hannunsa ƙasanta wadda yake jike da ruwa, yadda ya so hannunsa ma ya shige can ciki ya kasa a karo da dama, sanin cewa idan ya ce zai sa mata ƙarfi, azaban da za ta ji zai iya farkar da ita, saboda yadda take a matsaƙyam. Sai sambatu yake kamar zai maida ta cikinsa, sai ka ce tsohon maye. Abu ɗaya ne yake ci masa tuwo a ƙwarya, yadda iya tsawon lokacin nan iyakacinsa da ita romance ba su taɓa zama abu ɗaya ba, shine babban damuwarsa. A dole amincewarta zai buƙata. Sai da ya biya wa kansa buƙata tsaf da lallausan jikinta, inda ya kai bakinsa kan dukiyar fulaninta ya kama kamar kullum, ya ja bargo ya rufe su, sai ka ce jariri sabon haihuwa. Haka bacci ya ɗauke shi. Kiran sallan farko ne ya tada shi, ya hau tattara kayansa, inda ya mayar mata da breziya da kayan jikinta kayanta, amma dai ya manta bai mayar mata da fantinta ba. Lokacin da ya shige ɗaki, kai tsaye toilet ya je ya watsa ruwa, ya sakar wa kanshi ruwa tare da ɗauro alwala, zuciyar shi cike da farin ciki da nishaɗi, inda ƙyar ya iya nasarar tashin Anti Fido sallar asuba. Cikin magagin baccin da bai sake mata ido ba ta kalle shi, sai zuba hamma take. "Wai ƙarfe nawa ne man? Cikin daren nan zaka tashe ni? Wallahi bacci nake ji." "Haba my dear, asuba fa ta yi, kada ki makara, ki tashi ki yi sallah da askar kafin gari ya waye." Ya faɗi haka tare da shafo gefen fuskanta, ya ɗauki darduma ya tafi masallaci. Anti Fido ita ce a kicin da safe na hango ta 7, da sauri sauri take haɗa musu abin karin safiya, wadda indomi da ƙwai ne da shayi. "Mom, za mu yi latti fa, please, ba na so a buge ni yau," in ji baby girl ɗinta, wato Humaira, wacce ba za ta wuce shekara 7 ba, yayin da Nabila da take gefenta shekarunta 4, sanye da kayan makaranta gwanin ban sha'awa. "Anti, shine baki tashe ni na taya ki ba?" Ta yi magana tana ƙarisowa kicin. "Kwana biyun nan na rasa abin da ke damuna na mugun baccin da nake yi." Ta yi magana yayin da ta ƙarisowa ne da ɗaukar abincin su Nabila. "Bari kawai auta, ni ma kin shafa mini wannan lalacin naki da baccin nan na mutuwa rai, gashi yana so ya fara shafar makarantar yara na su fara latti." Tsaki kawai ta ja tare da kammala komai suka bar falo zuwa kan dining suna jerawa baki ɗaya. Auta ne ta gama haɗa komai, ta rasa nutsuwarta baki ɗaya, ita kanta yanzu tsoron kanta take ji. Babu abin da ke damunta kamar yadda kan nononta suke mata mugun zafi, baki ɗaya ƙirjinta zogi suke mata, abinka da budurwa wacce bata taɓa ƙirjinta bai taɓa jin hannu ba. Da sauri sauri take jin wani yanayi a ƙirjinta, saboda suna da tauri, dole ne zai mata ciwo, barin ma ana mata mugun murza da mugun sha. Ba ma wannan ba, ita anya ba ma namijin dare ne ya aure ta ba kuwa? To ta yaya za ta kwanta sumul ƙalau ta tashi da tsamin jiki, ƙirji na zafi, fantinta a yashi a gefe? Ƙwalla masu ɗumi ne suka zubo mata, inda jikinta ya fara rawa. Har ga Allah ta fara tsorata da kanta. "Subhanallah, auta lafiya? Me ya faru kuma? Baki jin daɗi ne? Yadda kika tashi lafiya yanzu kuma da kuka da sanyin safiyar nan?" In ji anti da ta ƙariso ta riƙe hannunta, tana ɗora ɗaya kuma akan ta da nuyan ta ji wai ko jikinta ne ba lafiya. Fuskanta nan fa yau tana sanye da kayan Pakistan, riga da wando, sanye da hula. Ba kwalliya ta yi ba, amma dai ta yi kyau. Anti ce ta ɗora hannunta inda take son tabbatarwa. Kamar wasa, ana cikin wasa da dariya sai kuka. Umaira da Nabila ma sakin baki da hanci suka yi suna kallon Amira kamar sun samu TV. Babba da kuka, dama babba na kuka ne? Da sanyin jiki suke mamaki. Baby Nabila ce ta ƙariso wurin Amira tare da ɗora ƙaramin hannunta akan fuskar Amira. "Anti, Momi ce ta riƙe ki ko? Laifi kika yi ma Momi? Momi, kin ga anti na kuka kuma kin dake ta. Ke ce kika dake ta, Momi." Ta yi magana ita ma idonta na kawo ruwa, tana sharewa Amira hawaye. Da ƙyar ta iya saisaita kanta tare da ɗago renannun idanunta ta kalli yayar ta wadda ke zaune a jikinta, da sanyin jiki take magana. Ganin yadda ta hata da hankali ne yasa ta yi saurin sa ma kanta nutsuwa, tana faman jan majinan kuka. "Adda, ki haƙuri, ina tunani gidan nan akwai iskokai ko aljanu, bana jin daɗin jikina gabaki ɗaya, ina jin wani yanayi." Ta ƙarisa magananta da share hawaye.
Amira, kina wasa da ibada da askar. Jiya ma na tabbata baki addu'a ba kika kwanta. Shedan ne ke miki wasa da kuma zuciyarki da wasu wasi. Babu wani aljanu a gidan nan. Cikin tafiyarsa ta kasaita mai cike da izza, fiskan nan nashi a murtuƙe, ya sha suit inda ya ƙariso pure black, yayin da gashin kanshi ke kwance madaidaiciyar fiskan, sannan ga sajen da ke kwance mai matuƙar kyau, baƙi ƙaƙƙarfa. Shigan ya masa mugun kyau. Kamshin turarensa ne ya sanar da su isowar shi wurin, yayin da Baby Nabila ta ruga da gudu tare da danewa jikinsa. "Daddy," ta yi magana tana ƙarisawa, ya ɗaga ta sama yana cilla ta, sai faman dariya suke tana zillo, inda ya koma kallo ya koma kansu da daurewa take kallon su, yayin da ya ɗaure fuska ya ƙariso ya zauna. Baby Nabila na zuba masa surutu. "Dama dama Daddy, manyan mutane na kuka ne?" Ta yi magana tare da kallon Amira ƙasa ƙasa haɗi da nuna masa ita da hannu. "Drama queen," abin da ya furta kenan, ya jawo plate ya hau zuba musu abinci kamar ba a yi ruwan tsirar Anti Fido da Amira a wurin ba. "Haba man, tun da ka fito fa nake gaishe ka, ko ta kanmu baka bi ba, kana wasa da yaranka, kuma kana gani Auta tana kuka baka tambayi ba asi ba. Look, please, kar ki dame ni, kar ki bata min farin cikin da na tashi da shi. Ki rabu da ni, sweetheart. Maganar wannan sangartacciyar kanwar taki da kuka laƙaba wa wai Auta bai dame ni ba. Ina da meeting da safiyar nan, bana da abin da zai sa, ina da abin da zan yi, ba zai sa in zo in biye miki da ke da Auta kusa in zo in ɓata lokacina ba. Yarana ma kin ga ba wani abin nan zan yi da su ba. Kuma yanzu gashi kin fara wannan lalacin baccin, baki tashi, har neman ki sa su fara makara. Bayan mun tafi sai ki sa majanyi ki goya Auta. So ya rage naki." To lallai fa farko kenan fa a littafin namu, kar dai ku manta. Haba man, a gaskiya ka cika tsanani sosai akan Auta. Me ta yi maka ne? Ta yi magana tare da miƙewa ta zuba wa yaran nan abinci. Amira ta tashi cikin ƙunar rai da zafi da baƙin cikin abin da mijin yayarta yake mata. To laifinta ne da bata aure shi ba? Akan me zai so ya ɗora mata karan tsana babu gaira babu dalili? Haba dan Allah, abin da ya wuce ai ya riga ya wuce, tunda Allah ya dama ba ita zai aura ba, yayarta ne. Me yasa zai dasa mata muguwar tsana? Ko babu komai dai yanzu ai su sun zamo jigonta. A bar maganan zazzafan soyayyen da suka yi a baya, Allah bai yi za su yi aure ba. To me abin damuwa? Wacce ta riga ta zamo tarihi saboda auren yayanta da ya hakan yasa take iya ƙoƙarinta wajen yakice shi a ranta. Duk hanyar da zai tuno mata da soyayyar da suka yi da shi zazzafa, hakan zai sa ta hau bi wannan hanya. Amma shi kuwa yana mata muguwar baƙar ƙiyayya akan me? Ta yi magana tare da faɗawa kan gadonta da ke tana fashewa da kuka. Me yayi zafi? Me yayi zafi? Kuka ne ya kubuce mata ba mai lallashin ta. "Haba adda, haba adda na, why? Me yasa sai shi zaki aura bayan kin san abin da ke tsakanina da shi? Me yasa zaki min haka? Dole sai shi zaki aura duk mazan duniya, bayan kin fi kowa sanin matsayinsa a zuciyata? Ban yi tunanin Ahmad zai iya min tsanar nan da yake mini yanzu ba. Laifin waye? Laifina ne ko laifinki ko na iyayenmu?" Kuka take ba mai lallashinta saboda tunowa da tsohon ciwon da man ke yawan fama mata da ƙiyayyarsa, wanda shi ma bai san dauriya kawai take in tana ganin shi ba. Shigowar yayar ta yasa ta yi saurin goge hawaye tare da yin likimo kamar mai bacci. Ba ta so addanta ta ganta a halin da take ciki. Inda ta shigo ta ganta tana baccin ƙarya, murmushi ta yi da sanyin jiki, sanin cewa ba baccin gasken take ba. Haka yasa ta ƙyale ta ta koma falo ta hau karyawa. Inda suka gama karyawa, sallamar matashiyar mai aikin ne da ta yi suka je suke nan. Ƙarfe 10 na safiya ta je ta gama aikace aikacen gida ta wuce. "Ina kwana, anti?" Ta katse ma "Ina kwana, anti?" Ta katse wa Anti Fido tunanin da take. "A'a Husna, har kin zo ne? Lafiya lau. To bara in shiga in watsa ruwa, yau na makara, wanka ma ban yi ba." Ta yi magana haɗi da shigewa bedroom ta hau gyaran ɗaki kan ta shige wanka. To shikenan. Sai ƙarfe 11 na rana Auta ta tashi, inda ta fito ta tarar da anti a zaune cikin koriyar atamfanta da ta sha kwalliya, ta yi kyau abinta. A kwana a tashi dai, a hantse dai sai kyakkyawa, in ji anti. Ta faɗi haka cike da zolaya. "Auta, Auta, Auta manya, a zo a karya don abincinki ya yi sanyi. Husna ne na ce ta cinye, idan ya so in kin tashi sai ki ɗora wani Indomie ɗin, kin san in ta yi sanyi ba ta da daɗi." "Ai kuwa wallahi wata muguwar yunwa ne nake matuƙar jin ta'adda." Ta yi magana tare da ƙarisawa kicin ɗin. Cikin mintuna kaɗan ta fito riƙe da filet ɗin Indomie wadda ya sha kifi busasshe, Zuba ƙamshi da tiriri yake tare da madarar Hollandian mai sanyi wadda ba ta rabo da shi, kasancewar duk wadda ya santa a gidan ya san yadda take matuƙar shan madara. Zama ta yi yayin da suka ci gaba da fira da Anti Fido gwanin ban sha'awa. Kallo ɗaya za ka yi musu ka ga muguwar shaƙuwan da suka yi da junansu tare da soyayyar juna wacce take a gine daga da ƙafafunta. Ba su tunanin akwai abin da zai iya rusa musu wannan dangantaka. Kullum burinsu su ƙara son juna da tausayin juna fiye da koyaushe, kasancewarsu su ɗin marayu ne gaba da baya. Junansu suke kallo su ji daɗi. Anti Fido ita ce uwarta, ita ce ubanta. A taƙaice dai Allah ne gatanta, sai kuma Anti Fido wadda sai kuma Yaya Man, wadda su ne tubalin da suke riƙe da rayuwarta. Da misalin ƙarfe 9 na dare, kamar koyaushe zaune suke a falo suna kallon tashar Arewa 24, yayin da yaran nan sun daɗe da bacci. Lemu yake sha na Five Alive. A hankali jefa jefa yana fira da matarsa wacce ya biya maƙalƙale mata hannu gam kamar wadda za a ƙwace masa ita. Auta ce ta fito daga kicin, hannunta riƙe da goran kek tana shirin buɗewa. Wani irin faɗuwan gaba ne ya diro masa yayin da ya miƙe a razani. Man, ya aka yi kuma? Me ya faru? Anti ce ta yi magana ganin yadda ya zabura. Lokaci guda ya nasarar daurewa, ya tattaro nutsuwa ya sa a jikinsa. Har ga Allah bai so ya zabura haka ba. Ehem, ina zuwa. Na manta da wani saƙo ne da zan ba da a ofis kuma wayar tana ɗaki. Ya yi magana a dubirbirce tare da banka wa Amira muguwar harara ya bar wurin. Shegiyar yarinya, banda bakin mugunta, ba Hollandian milk kike sha ba duk dare, yau kuma wani munafurci ne ya sa ta shan kek da daddare, bayan duk wanda ya santa ya san soyayyar da take ma madarar Hollandian a gidan, shi yasa saboda ita ake siyowa. Mani ya fi ganewa Five Alive, yayin da Anti Fido ke matuƙar son kek. Yaran ma Amira ce ta sa musu maitar shan madarar Hollandian, kasancewar dare take sha, shi yasa yake shirya mata dabara ba tare da ta gane ko kuma ba shi ciwon kai ba, bare ita da matar shi. Idan ya ga ranar kanta na sarawa tana da buƙatar shi, zai shige kicin ya ɗauko mata kek ya buɗe tun a can ya jefa mata ƙwaya ɗaya a ciki, wacce tun kafin ƙiftawar ido ta narke. Amira kuwa guda huɗu ko biyar yake jefa mata saboda gudun ɓacin rana, duk da ya san ƙwayar tana da matuƙar ƙarfi da zafi, amma hakan yake banka mata uku ko huɗu. Shi take sha ta fice hayyacinta. Cikin mintuna 4 ya dawo kamar mutumin arziki, inda ya zauna tare da jawo matarsa a jikin shi haɗe da jone dojewa kunyar Auta, duk da dai ta cika ta sosai, wacce idan da sabo ba sabon al'amari ba ne, abu ne na shekaru wadda ta saba da shi. Shi kuwa dama da biyu yake haka. A rabin raina na ce kayan abincinmu sun yi ƙasa ne, mai da mai da mai muke da buƙata, menene ya yi ƙasa? Ba na son ji hakan ɗin, kin san dai ba na son babu. Ya yi magana cike da fara'a. Haba man, ko sati ba a yi ba fa da ka je ka yo mana shopping, ka manta ne? Ni da kai da yara har da Auta muka je. To shikenan, na yi tunani ko kuna da buƙatar wani abu ne. A'a man, alhamdulillah, ka wadata mu da komai a gidan nan. Idan kina da buƙatar wani abu ne ki faɗa, Auta. Anti Fido ce ta tambaye ta ganin yadda hankalinta baki ɗaya yake kan TV, amma a zahiri su ɗin take kallo tas tana sauraron su domin nutsuwa da hankalinta duk yana gare su. Tana kurɓan kek ɗin da ke hannunta ne kawai. Wai yau ina madaran take ne, sahibar Hollandian? Yau kuma kek aka komawa, in ji Anti Fido cikin zolaya. Wallahi anti, haka kurum na ji kek ɗin nan nake buƙata na sha yau. Tunda na buɗe kwalin wani abu, goyo Allah, na buɗe kwalin nan ɗazu kawai na ji bai mini ba, na maida fresh. In ya so da safe su Baby Nabila sa karya da shi. Man ya ɗan yi gyaran murya jin maganan da ya gama sauraro. Magani ne ya gama sambaɗawa a cikin madaran nan wanda da shi ne yaran shi za su karya da shi gobe da safe. Tashin hankali ya furta cikin ranshi, inda takaici ya gama kama shi, ji yake kamar ya matse bakin Amira ya yi ta duldula mata madaran nan sai ta shanye saboda takaici. Gundun tsaki ya ja tare da miƙewa. Baƙin ciki ne ya kama shi, yau ba zai kwashi ganimar da ya saba kwasa ba. Kai tsaye ƙarfe 10 saura ya hanyar ɗakinsa. A'a man, ya dai, ina zaka je kuma? Banza ma ya fita, ko juyowa bai yi ba bare ya ba wa matar tashi amsar tambayar da ta jefo masa. Gida ne madaidaici mai yalwataccen tsakar gida da ɓangare biyu, inda gidan yake ko fenti babu. Ohohoho, na manta mun canza ɓangare domin labarin ɗin ɓangare-ɓangare ne.
Ko fenti babu a gidan. Kana wuce tsakar gidan zaka ci karo da baranda wacce za ta sada ka da babbar falo wadda yake mallakin matar gidan ne. Katuwar tabarma ce a shimfiɗe a tsakiyar falon wadda ya sha siminti, a share tas yake. A zaune take a cikin yaranta sun gama mamaye ta, maza ne da mata, ana ta hira da yammaci ranar Juma'a ce wadda aƙalla yaran za su kai 14, maza ne da mata. Fitowa ya yi daga ɗakin sau inda ya sha manyan kaya ciki manyan kaya har da yar ciki da hula. Shadda ce mai matuƙar kyau ɗanya, ta gaji da aikin da aka yi mata. Ga hulan nan da ya murza zai fita neman tamkar wadda zai fita takarar neman kujerar gwamnan garin. Ƙamshi ne yake ta buɗawa ba kaɗan ba. Suka mai da hankalinsu akan dattijon da ya fito daga ɗakin nashi, zaka rantse ba shi ya haifi yara 14n nan ba. Cike yake da hutu ta ko'ina. "Abba, sai ka dawo," shine abin da yaran suka furta masa, inda har ya sa kai zai fita ya ɗan dawo da baya kaɗan ba tare da ya amsa wa yaran da matarsa da suke bin sa da ido ba. Kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai tare da juya makullin dan ƙarerriyar motar da ke hannunsa. "Ki sa yaran nan su share mini wancan ɓangare tas, a cire duk dattin da yake ciki da yanar wurin. Gobe masu fenti za su zo su yi fenti saboda za ku yi baƙuwa insha Allahu kafin ƙarshen watan nan." Bai jira abin da za ta ce ba, ya sa kai ya murza hularsa tare da cikawa rigarsa iska ya fice. Maganarsa ce ta tsaya mata a rai, sai jujjuya kalmar da ya faɗa take yi, ta kasa warwarewa. Baƙuwa, baƙuwa, baƙuwa. To wace irin baƙuwa ce za ta zo har take da matsayin da za a yi mata gyara da fenti haka? Domin da ta je yana bin fuskar ta kafin ta ankara ne hawaye ne yake ta zubowa. Ƙoƙarin mai da su take yi, amma ina, sun yi nasarar gangarowa sakamakon suyan da ƙirjin take mata. Ba baƙuwar da ya ce ne dame ta ba ya sa ta kuka, a'a, ko kaɗan ba haka ba ne. Auri sakin da yake yi ne, meye ne yake damunsa? Shi ne takaicinta ba kaɗan ba. Iya zamansu babu wani kyakkyawar mu'amala ko kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu. Shi ko ita babu wani abin da za su iya bugan ƙirji su nuna a matsayin kyakkyawar alaƙa tsakaninsu. Kenan ashe bata yi darajar da zai iya kiranta a ɗaki ya sanar da ita zai ƙara aure ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Wani irin rayuwa ne da ƙalubale da cin fuska haka? Tana zaune tsakiyar yaranta manya da ƙanana da waɗanda ma ba ita ta haife su ba, ta riƙe su babu bambanci, amma zai zo kai tsaye gaya mata maganar zai mata kishiya, duk da bata sa wa kanta damuwa ba, ko bata samu kalmar lallashi ba, ko kuma ya gaya mata ta sigar da ya dace kamar yadda ake wa saura mata yayin da za a musu kishiya. Ashe kenan ba ƙaramin gata wasu matan suke samu ba, ko banza dai za a sanar musu cikin lumana yadda ya kamata, ko banza wata dai za a ji shakkar gaya mata cewar za a ƙaro mata kishiya. Don Allah mama, ki daina sa damuwa a ranki, zuwa yanzu ya cike a ce kin saba da halin Abba. Iyaka yanzu abin da yake buƙata kawai addu'ar mu ne, domin na lura Abba ba zai taɓa canza hali ba na aure auren nan da yake yi. Farida ce ta yi magana, wadda wata babban budurwa ne cikin 'yan matan gidan, yayin da mazan suka miƙe cikin ƙunar rai da ɗaci suka fita suna maganar yadda mahaifinsu ke zubar musu da mutunci ƙiri-ƙiri. A halin yanzu sunan gidansu ya gama lalacewa, duk inda ka ji an ambaci Alhaji Mace Riga to an san gidansa ake nufi. Ko da baka san shi ba to tabbas dole zaka ji labarinsa, Alhaji Mace Riga, yadda ya maida 'yan mata kamar ya samu tsumman zani haka ya maida su. Bello, ka leƙa ka gani idan babanku bai tafi ba, ka je ka ce idan za mu samu koda kuɗin magi ne, maginmu ya ƙare, ya ba mu, ba mu da komai. Mama ce ta yi magana yayin da ta miƙe tsaye tare da ƙoƙarin gyara ɗaurin zanin ta, ganin yadda hankalin yaranta ya tashi suna cikin damuwa, dole ta gyagije tare da ƙoƙarin mai da kuzarinta, inda suka ci gaba da hiransu suna tausarta da bata haƙuri. Fita wannan matashi da aka kira da Bello ya inda ya samu babansu, wadda direba na ƙara wanke tayoyin motar nan tamkar za a canza mata fenti yadda take ta zuba ƙyalli, kasancewar ta baƙa ne ta sha tinted. "Abba, mama ta ce a ce maka a gidan babu ko magi ko ƙwaya ɗaya ne." "Sai aka yi yaya?" Na ce sai aka yi yaya don ubanka. Uban me ya haɗa ni da rashin maginku? Alhaji Mace Riga kenan yayi wannan magana har da zaburowa kamar zai daki ɗan saƙon. Wai dama abincin rana za a ɗora, gashi yanzu ƙarfe 2 ne, su Mariya suna ta kukan yunwa. To To ubana, titsiye ka aka aiko ni ka yi ne? An ce ka zo ka titsiye ni ne ko ka mini rashin kunyar da ta saba sa ku yi mini rashin kunya saboda za a mata kishiya? Shine za ta bullo ta nan da rashin mutunci ta hanyar nan saboda baƙin kishinta? Wallahi baba, ba ta da ko sisi, kuɗin hannunta duka sun ƙare, abincin kajinta ma ya ƙare, dama kuma kajin take saidawa muke samu muke ɗan yin abubuwa take ci, ciyar da mu da shayar da mu da kuɗin makaranta da na asibiti duk baka yin wannan fa baba. Ka ci malafar uwarka. Na ce ka ci malafar uwarka, ka ji min munafikin yaro. Wato kajin da take sayarwa shine rufin asirin ku ko? Haka kace ko? To idan ni banza ne a gidan nan, dan ubanka zan gani, tunda ni ba ni da amfani. Idan har ba ni da amfani, uwar me yasa ta turo ka wurina? Sarkin marasa mutunci. Kajin da kai da kajin na ce kun ci uwar ku tsinannu. Allah ya tsine wa kajin da magin da aka aiko ka wurina don shi. Iskancin banza, iskancin wofi. Zaburowa yayi zai kai masa bugu, yaron nan ya wuce da gudu yana gunguni. Za ka rama, na ce za ka rama musu ne kai ma da kake kallo na? Zan yi maganin ku a gidan nan, daga ku har munafukar uwar naku da take sa ku kuma ni rashin kunya, aikin banza. Ya yi magana tare da juyawa, direba na buɗe mishi mota ya shige, sai ruwan masifa yake yi tare da alkawarin ɗaukar mataki a kan yaran nan idan ya dawo. Ba tare da ɓata lokaci ba direba ya baza mota wuta suka wuce. Idan ka gan shi za ka rantse da Allah wani shegen ƙusa ne a cikin ƙasar nan, har da ɗaukan direba saboda shegiyan ƙarya da budurwar zuciyan da ke damun shi. Gida kuwa, gidan shi ko yunwa ta gama kashe su. Yana da kuɗi kamar mai, amma duk na banza. Hanjin marayun yunwa ta gama kashe hanjin marayun yaran nan da suke fama da maraicin uba da uwa kamar menene. Ita ce kaɗai take hidima da ɗawainiyarsu. Tafiya suka yi sosai inda direba ya fara slow da mota. Alhaji Mace Riga na ganin haka ya san tabbas akwai ɗanyen nama a wajen kenan. Ajiye wayar sa yayi wadda yake faman latsawa yayin da ya rangaɗa salati haɗi da zare ido ganin wata yarinya haɗaɗɗiya a tsaye a gefen titi, ga dukkan alamu abin hawa take nema. Babu laifi, ba za a kira ta mummuna ba, ba kuma kyakkyawa ba. Sanye take da ƙaramin gyale cikin shigar atamfa. Nama, nama, ɗanyen nama, kai tsaya Mudi, tsaya, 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 kana ganin nama ɗanye jagab. Ya yi magana haɗi da siɗe baki kamar sabon maye. Daidai setin da motar ta tsaya, daidai inda yarinyar take, zuge gilashin mota kaɗan. Babu abin da ke tashi a cikin motar sai hutun AC da sanyi da ƙamshin turare. "Barka da hutawa hajiya," in ji Mudi direba yayin da yake gaishe ta. Kallo ɗaya ta masa ta ɗaura fuska tare da kau da kai gefe guda kamar ta ga kashi. "Ranki shi daɗe, idan ba za ki damu ba, Alhaji na son magana da ke." Mai gidana kenan a bayan mota. Ya yi magana karo na biyu, ta yi wa direban nan kallon uku ahu tare da banka masa harara ta ƙara gaba. A a a a, kai, to haka ne Mudi, barta zo mu ƙara gaba. Ai mata ba su ƙare ba, hasali ma kullum haifar su ake yi. Kai mu je jami'a. Gari da yawa ai maye ba ya ci kansa ba. Ya yi magana tare da gyara zama a bayan mota. Wai na ce yau kam ni kan kana riƙe da lissafin nan kuwa? Watan Surayya nawa ne a gidana Mudi? Za ka iya tunowa ko da watanninta? Alhaji, idan ban manta ba fa, daga bikinku da Surayya zuwa yanzu wata 8 kenan. Dan manzon Allah, kana nufin har ta kai wata 8 a gidana bata fita ba? Allahu akbar, a lallai lokacin ya ja ba wuya, ji Alhaji kenan ya faɗi haka haɗi da shafo kasumbar da ke bakinsa. To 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 to, babu komai, ai ta sha miyanta, ta sha zarmiyanta, kafin ta kai shekara 1 za a yi tattara a yi sabon zubi, sai ta ƙara gaba, sai kwashewa kenan. Alhajin Allah, in ji Mudi direba ya faɗi magana tare da washe baki. Shi yasa nake son ka Mudi, baka da mugunta, kana da ganewa. Dole ma na baka ko 5,000 ne yau goron Juma'a inda ka faranta mini nan. A halin yanzu ga mu nan dai, ho ho ho, alhajin Allah, Allah ya bar mana namijin duniya. Bakin masai kake, kaga tsaraicin kowa, taka ta yi wuyar gani. A daɗe ana yi sai gaskiya, ki gudu sa maza gudu da kalin majina, a hauka a zame, ka hau mutum ka zauna daɓas da ɗuwaiwanka. Uban gidana kake, namijin mazaje. Allah ya ja zamanin bijimin maza. Ga mu a jami'a, sai ka zaɓa, ka darje, ka tantance. Ubangidana Mudi direba ne da yake ta neman kuɗin da zai je ya yi cefane mai kyau ya kai wa iyalansa a wurin Alhaji. A hankali motar take kaiwa da komowa inda ya samu gefe a titin da yake makarantar ya faka, sai raba ido suke shi da ubangidansa. Ba su fi minti 10 ba suka hango wata santaleliya tsaleliyar budurwa faratas Ta fito daga jami'a sanye da baƙar abaya wadda ta yani kanta da baƙin gyale. Kayan nan sun yi matuƙar yi mata kyau. Ga ƙarin gashin da ta saka wadda ya bazo ta gefen fuskanta. Cikin kwalliya da yauƙi da yanganta take tafiya, hannunta riƙe da baƙar jaka mai kyau. Yauwa, ga wata fara farautar yau dai an samu ‘yar shila. Allah dai ya sa rabona ce. Mudi, ba wa mota wuta mu je gare ta. To alhamdulillah, duka duka a nan zan dakata cikin wannan labarin namu kashi na ɗaya, wadda kuma ko sunan shi ma ina ga ban sanar muku ba ko. To mu je zuwa kashi na biyu, wadda shi ma tare za su zo muku da yardan Allah.